A ƙoƙarin da ake na tabbatar da maido da hayyacin rayuwar ƙananan yaran da ibtila'in ta'addanci ya shafa, Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Duniya (UNICEF) tare da haɗin gwiwar abokan hulɗa, sun ƙaddamar da shirin horas da mutane 1,050 sana'o'in dogaro da kai. Lawan Abba Wakilbe shi ne Kwamishinan Ilimi, Kimiyya da Fasaha da Ƙirƙire-ƙirƙire na Jihar Borno.
Lokacin da aka kirkiro wannan center, gwamna ya kirkiro ma irin yaran da sun girma ba za su iya shiga makaranta haka ba. Yaron da shekaran shi 4 lokacin da abun nan ya soma, yau shekaran shi kusan 14 ko 16. So kaga ba za ka kai shi firamare ka sa shi a aji ɗaya ba. Shi yasa aka yi musu wannan wuri.
Cikin jawabin da ya gabatar, wakilin UNICEF a Najeriya, Wafa Sa'id, ya bayyana irin ƙoƙarin da UNICEF da haɗin gwiwar gwamnati da sauran abokan hulɗa ke yi na ci gaba da kare muradun ƙananan yara, iliminsu da kuma haɓaka zaman lafiya.
These girls and boys have faced many challenges, yet their potential and resilience remain unbroken. Our purpose, healing, rebuilding, and fostering a sense of purpose in adolescents who have had almost lost everything and lost hope. The impact of protracted conflict did not just affect the national economy, it has also affected the personal economy and earning power of families and young people.
Ko me yaran da suka ci gajiyar wannan shiri na horo ke cewa?
Muna musu godiya, Allah ya sa albarka aikinsu, Allah ya ƙara musu girma da daraja.
Abin da za mu ce musu, mun gode musu da mun.
Na aiki na gama, na fita, kowane abu sun nema ni zan je in yi aiki.
A duk lokacin da wani rikici ya wakana, iyaye mata da ƙananan yara su ne suka fi cutuwa saboda rauninsu, amma UNICEF na namijin ƙoƙarin kare muradunsu, musamman ma batun kiwon lafiyarsu, iliminsu da sauran buƙatun yau da kullum. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.